Alama baka da gaskiya. Shi alƙali bai san gaibu ba. Abin da ya bayyana masa na hujjoji, haka in hujjoji sun bayyana cewa ba kai ne da gaskiya ba, to ko ka gudu alƙali zai maka hukunci, bare saurare ka ya jira ka sai ran da ka dawo ba. Saboda haka duk wanda ya gudu za a masa hukunci ne. Cewa kana da gaskiya baka da gaskiya alƙali bai zai iya sani ba sai da hujjoji na zahiri. In ka ne da gaskiya, in ka je lahira gaskiya sai ta amfane ka, amma a nan duniya da zahiri ake aiki. Na'am.
Ya ce malam, menene hukuncin yin sallah a gaban liman?
Bai sun tafi cewa makaruhi ne, sai mazhaban Hambaliya wanda suka ce in kai sallah a gaban liman sallan ka ta ɓaci, baka da sallah ma kwata-kwata. Wannan kuma ba ana maganan ko kai kaɗai ko da jama'a ko da mutane ne kai sallah a gaban liman suka ce baka da sallah. Sai dai a hali na lalura, kamar ranar Juma'a an tare hanya ba inda zaka bi ma kaza an toshe, sai kai sallah a gaban liman, kaga wannan lalura ne, ba za a ce baka da sallah ba. Amma in dai akwai inda zaka zagaya gaban liman bayan liman, to dole ka, domin ba a yin sahu a gaban liman. A ka'idan sallah liman shine a gaba, kamar yadda mutum shi kaɗai bare sahu a bayansa ba, ko ba aka tsaya inda sahu bai iso ba ranar Juma'a, to haka nan ba za ka yi sallah a gaban liman ba wato ranar Juma'a. Wannan ko kaga irin masu sallah a wasu masallatai, maganar an gaji, sai mutum ya je nemi inuwa a gaban masallaci kawai, ga nan gaban masallaci ya shimfiɗa dardumansa, kaga mutane suna sallah a wurin. Akwai waɗanda ma a cikin kasuwa suke sallah, cikin kasuwa, ko gate ɗin bai zai fito ba, dama yana shagonsa yana jiran sai an tada sallah, kawai zai zo ya shimfiɗa taburmansa, zai baro shagonsa sai ya zo kusa da gate ɗin, gate 4, sai ya shimfiɗa dardumansa kawai cikin kasuwa, sai wai yana bin sallan Juma'a. Wannan ba kai Juma'a ba kuma ba kai azahar ba, domin dole sai sahu ya zo wurin. Inda sahu ya haɗu ya tsallake kyauta ya zo bakin gate har ya shiga cikin kasuwa, in kai sallah ko a ciki ne kai sallah, alhalin sahu bai zo gate ɗin ba ma, bai ma tsallaka kwalta ba, ka ce kuma ka Juma'a kai, wannan ba Juma'a kai ba.
Ya ce malam, limaminmu in zai kabbarar harama sai ya juya tafukansa ta baya akan kafaɗarsa maimakon su kalli gaba. Ya ce malam, menene hukuncin wannan? Ya ce malam, limaminmu in zai kabbaran harama sai ya juya tafukansa maimakon su kalli gaba.
Ok, na gane, maimakon ya yi haka suna kallon gaba sai ya haka. To ban san inda ya samo wannan ba gaskiya. A to cewa sai an yi haka a yi haka ma ina aka same shi? Aunawa ka ballanta naka auna kai haka sai ka watsa. Kawai haka aka ce ka ɗaga hannunka haka daura da kunnuwanka ko suna kallon gaba, amma sai ka yi haka ka yi haka ko kuma ka yi haka, ban ga inda aka samu wannan. Na'am.
Ya ce malam, menene hukuncin yin sahu a tsakanin ginshiƙan masallaci, filas kenan?
Makaruhi ne yin sahu a tsakanin ginshiƙin masallaci, akwai hadisi akan wannan kuma malamai sun hana. To amma ginshiƙin masallaci da aka tsawatar cewa kar a yi sahu a tsakaninsu, waɗanda su ne sawaril masjid. Da yadda ake gina masallacin, in an yi wannan filan kusa da ita sai a yi wata kusa da ita. To hikimar cewa kar kai sahu a tsakaninsu, ka yanke sahu daga mutum biyu sun shiga ko uku, sai kuma filan nan ta rabe, sai wayannan biyu ko uku fila ta, kaga an kakkasa sahu kenan, an yayyanke shi. To sai a bar wannan wurin sai a yi sahu a bayansa. Amma idan masallacin filolin suna da faɗi, akwai tazara tsakanin fila da wannan, babu wannan karhancin, domin tsakanin fila da filan kawai ya kai girman wani masallacin, ya kai faɗin wani masallacin. To kaga wannan ba matsala ba ne, an samu abin da ya kai sahu a tsakanin fila da fila, wancan gaba kuma shi ma an samu wato sahu. So a irin wannan ba za a ce makaruhi ba ne, musamman ranar Juma'a. Na'am.
Ya ce malam, menene hukuncin musulmi da yake sayar da wasu kayan da arna ne kawai suke amfani da wannan kayan?
To wani irin kaya ne wanda arna kawai suke amfani da shi? Da ya yi misali ai ko? Yawa, idan cross yake sayarwa kaga haramun ne, idan giya yake sayarwa haramun ne. Misali tukun kamin mu bashi amsa. Amma dai abubuwa na haramun wanda arna ne shari'a musulunci ta haramta shi, kuma arna ne kawai suke amfani da shi, kaga haramun ne ka sai da shi, kuma ko ba masu suke amfani da shi ba haramun ne ka sayar. So da kayi misali ina ganin da abun zai fi fitowa. Na'am.
Ya ce malam, menene hukuncin gurin yin magani, halal ne malam ko haram?
Halal ne, halal ne mana. Ai sani ya halatta a ci naman ta ko? Ko foton ma in zaka iya ci ya halatta ka ci, ba abin da aka haramta na naman ta ko fatan ta Ko wani kafanta ko ƙashinta ko menene halal ne gaba ɗayanta, tunda ya halatta in dai an yanka, sai dai mushe ne wannan bai halatta ba. Na'am.
Ya ce malam, mutum zai iya yin salloli na nafila na rawatib a gida?
To ai ba su zama rawatib ba. In kai su a gida ba rawatib ba ne, a masallaci ake son ka yi su, ka yi raka'a huɗu kafin azahar, ka yi biyu bayan azahar, biyu bayan mangariba, biyu bayan isha, biyu kafin asubahi. To sai dai raka'atul fajr in kai liman ne zaka yi abun nan a gida, manzo sama yakan yi a gida. To amma sauran waɗannan idan ka zo ka yi su a gida kan ka fita, to ai abin da ake nufi da rawatib ai daga abun nan, daga ratib, abu mai jeruwa, tartib ne. To kaga kenan kana gama su kuma zaka jira wato sallan azhar ita za ta biyo baya. In nafila raka'a huɗu kafin a kira sallan azhar, to wannan fa ba sa cikin rawatib. Sai in an kira azhar din ne in ka yi su kafin a yi iqama su suke zama rawatib. To kaga ba wai akwai gab da yawa ba ne tsakanin wayannan nafilfilun da sallah ba. Na'am.
Ya ce malam, menene hukuncin mutum ne yana da yara biyu, duk suna musulmai, to sai ɗaya daga ciki ya yi ridda ya bar musulunci, bayan rasuwar mahaifinsa sai yaron ya sake musulunta. Ya ce tambaya malam, shin za
Shiga da ba ai, domin farko dai akwai tuhuman ma kila ko ya musulunta don ya ci gado ne. Sannan in ba wannan tuhuman ma, ai daga lokacin da mahaifinsa ya rasu dukiya ta zama ta magada, kuma shi ba cikin magada a wannan lokacin, ba wai sai an raba ne ta zama tasu ba. Saboda haka in za a bashi, za a bawa haƙƙin waɗanda suke sallan ne. Ko manzo sun ya ce la yarsul muslimul kafira wal kafirul muslima, musulmi ba gadon kafiri, kafiri ba gadon musulmi a riba, domin rabiyan ai jinkiri ne na masu rabo, na masu rabiya ba wata ba. So shi suka ce wariqu wal kufru li irthi mana'a wa in huma ba'da al mamat irtafa. Za mu karanta shi a cikin Tuhfatul Hukkam. Da bauta da kafirci suna hana gado, kuma ko da sun ɗauke bayan mutuwa, kafircin ya ɗauke yanzu ya zama musulmi bayan wanda zai gada ya rasu, shikenan bai zai gado ba ko da ba a raba ma. Haka da mutum bawa ne wanda zai gada ya rasu, yana rasuwa aka ce an yanta shi, bai da gado, domin lokacin da ya rasu a lokacin haƙƙi ya zama na magada waɗanda suka cancanci gado a lokacin, bai da rabo a ciki. Na'am.
Ya ce malam, menene hukuncin wanda ya yarda da musulunci amma baya sallah?
Tarkus sala tsakanin mutum da kafurci shine barin sallah, wato yana barin sallah zai fada kafurci. Wani hadisi ya ce al'adu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafar. Alƙawari tsakanina da al'umma ta shine su kiyaye sallah, duk wanda ya bar sallah ya kafurta. To ta za a samu musulmi kuma a ce baya sallah? Wani irin musulmi? Amma zuciyanka yake sallan ita ce ta zahiri wanda za a kafa maka shaida ko hujja da ita cewa kai musulmi ne. Na'am.
Sami wasu suna sallah sai na bi su, ashe sallar isha'i suke yi, ban sani ba, ni kuma niyyar sallar magariba na bi su da shi. A haka na bi su, bayan sun sallame sai na yi ba'adi. Shin malam, ya matsayin sallata?
Kai ma ka san matsayin sallan ka ai. Ka ƙara raka ɗaya da gangan sallan farilla, kowa ya san sallan ka ta ɓaci, sawa'un liman ka bi ko ba liman ba. Saboda haka da ka gane isha suke sai ka mai da ita nafila kawai, a sallame da kai raka'a huɗu ka yi nafila, sai ka tashi kuma ka yi magariba ka. Amma ba inda za a yi ka ƙara raka'a ɗaya da gangan magariba ka mai da ita raka'a huɗu da gangan, alhalin raka'a uku ne, sannan ka zo ka ce za ka yi sujadan ba'adi. Ko kuma ka yi raka'a uku tare da liman, liman ya tashi kuma yana ƙarisa raka'a ɗaya, kai kana zaune kana jiransa ya ƙara raka'a ɗaya sannan ka sallah ta saba da ta liman. Wala takhtalifu ala imamikum, kar ku saba liman. Ko kuma ka riga liman sallamewa, liman sake wannan ba. Yanzu mai kasaro idan ya zo raka'a biyu zai yi, zai bi mai cikawa ne. In liman ya raka'a biyu kawai sai ya sallame ya ce shi ya gama sallar, sai tashi tafi ya bar liman da sauran sallah. To haka shi ma mai magariba bai zai haka ba, sallan ta riga ta saba, adadin rako'in sun saba, saboda haka kowace ka yi ta wannan, kowace ka yi ta daban.
Ya ce malam, me hukuncin mutumin da ya wankan janaba da zai iya yin alwala da shi?
Zai iya, ba wani iskali don mutum ya yi alwala da ragowar ruwan wani na alwala, ba ma buta ba, ko ruwa ne ko bokiti ne ko wani ƙwarya buɗaɗɗiya ya sa hannunsa yana ɗiba, in ya karhanta yin alwala da wannan ruwan ba. Duk wani ruwa da aka yi tsarki da shi, to ba a karhanta a sake wani tsarkin da shi ba in ya rage, wato ragowan kenan, sawa'un wankan ma wanda malamai suke cewa makaruhi ne shine alma'ul musta'mal.
Alma'u almusta'mal, wato ruwan da aka yi amfani da shi, ka yi alwalan da shi, ka wanke fiskanka da hannayenka da ƙafafuwanka, ya gangara wani wuri ya taru, to wannan ruwa mai dottin sai wani kuma ya zo ya sake abin nan alwala da shi. To idan dottin bai jirkita ruwan ba, an gan shi kila jikin makaruhi ne ka yi alwala da shi, amma in ka yi alwalan ka ta yi. In kuma ruwan ya zama ruwan dauɗa, akwai ƙura a ƙafa, alwala da wannan ruwan kama alwalan ba ta yi ba, saboda dotti ne kawai ka abin nan ka wanke gabanka da shi, ba wai ruwa ba ne. Nan.
Ya ce malam, menene hukuncin yin magani da kwaɗo da aka taka?
Kwaɗo, ai mun yi karatun kwaɗo cewa bai halatta a ci kwaɗo ba, saboda maza su ya hana a kashe kwaɗo. Dole sai ka kashe shi, kaga yanka shi zaka yi, saboda haka bai kamata a ci shi ba, yana cikin khabisat ko khaba'is. Saboda haka ba a kuma magani da shi, saboda manzo sama ce inna Allaha lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaiha. Allah bai sanya wa, wato bai sanya warakan al'umma ta cikin abun da ya haramta musu ba. Duk abu na haramun ba ya zama magani. Na'am.
Ya ce da yin jam'in addu'a ga mamaci da kuma yin ta ɗaiɗaiku, wanne ne ya fi dacewa da sunna?
Ko a haɗu mutum ɗaya ce mu yi addu'a a yi, kuna cewa amin, ko kuma a yi ɗaiɗaiku, babu wanda sunna ta hana. Kuma ba wanda zai rawaito mana cewa ɗaiɗaiku aka yi addu'an ko kuma a jam'i aka yi addu'a. Maza sun ce a yi addu'a ɗin, kuma addu'a ana yi jam'i, ana yi mutum shi kaɗai a ko'ina, duk inda ake addu'o'i da jama'a, to kowa zai iya yi shi kaɗai, kuma za a iya yi wato mutane da yawa. Kamar yadda sallan gawan ana iya yin ta ɗaiɗaiku, kowa ya yi shi kaɗai, kuma ana iya sallan gawan jam'i, liman ya wuce gaba, kowanne kuma bai saɓawa sunna ba. So wani lokacin in ka ce addu'a kul huwallahu zai karanta kawai ya shafa, kaga qira'a yayi ba addu'a yayi ba. To idan aka samu wanda ya iya addu'an yana cewa amin amin, to shi ma yayi addu'a. Don amin da yake faɗan nan ya ce Allah ya amsa wannan addu'an, kaga shi ma yayi addu'a ne. So in an samu wani wanda ya iya yayi, duk kowa ya bi shi, wannan yana da kyau, musamman a ciki akwai wanda ba su yawa. In ko kowa ya iya addu'an mamacin, kowa ya yi din, to kaga babu wani matsala, kowa ya irin addu'an da ya kamata ya yi, wataƙila kuma in ƙwararru. Na'am.
Ya ce malam, mutum ne ya yi ridda sai ya mutu, ba shi da mata balle yara, malam ya za a yi da dukiyarsa?
To bai da kaka ne, ko bai da baba, ko bai da mama? Ya yi ridda wai? A to wanda ya riddan ma ai masu ridda in ƴan uwansa ba musulmi ba ne. So ridda dai yana hana gado, saboda kaga musulmi ba za su, in ƴan uwansa musulmai ne ba za su gaje shi ba, dukiyansa sai dai a kai ta baitul mal. Saboda haka kenan bai da magada, ba wanda zai gaje shi a cikin ƴan uwansa musulmi, sai dai a kai dukiyansa baitul mal. In ba baitul mali a riba ta.
Malam ya ce malam, ina hukuncin rataye hoto a gida?
Hoto kala biyu ne, akwai hoton da aka zana ko aka gina ko aka sassaka, wannan sunansa gunki, haramun ne. Duk wanda ya wannan za a ce za a sa shi ranar alkiyama ya busa masa rai, kuma bi shaddun nasi azaban yawmal qiyamati alladhina yudahuna bi khalqillah, wanda suka fi kowa azaba ranar alkiyama masu kwaikwayon halittan Allah. Sannan akwai hoto kuma na kyamara, shi wannan ba haramun ba ne, halal ne, domin ba ka kwaikwayi Allah ba ne, wanda suran Allah ne kawai. Hoton ya kyamaran ta ɗauka maka hoton da Allah ya yi na mutum ne, sai ta baka shi. Kaman ka je ka kalli ka ga hotonka a cikin madubin, kai kuma ga kanan, kaga ba haramun ne ka kalli madubi don hotonka zai fito a madubi. To haka wanda ya haska ka da kyamara, ko kyamara mai motsi kaman bidiyo, ko kuma kyamara wanda za ta, saboda suransa ya saba da wancan wanda aka haramta na kwaikwayon Ubangiji subhanahu wataala. Na'am.
To wannan ya ce malam, menene hukuncin yin nafila bayan sallar juma'a?
Eh, ya halatta. Mun ce idan raka'a huɗu za ka yi sai ka yi a gida, abin nan ka yi a masallaci. In kuwa biyu za ka yi ka je gida ka yi, wannan shi ita ce sunnar Manzon Allah.
Hudun nan akwai wata addu'a da zai yi?
Eh, akwai addu'a amma na manta ta, na ga kawo mun karanta ta a cikin Hisnul Muslim.
Wai in dai mutum ya taɓa zina ko ya ko abin nan ko ya tuba, sai an sa sa a jahannama an wanke kafin ya shiga aljanna?
Ba gaskiya ba ne. Man taba taba Allahu alaihi, duk wanda ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Inda ya yi tuba da sharuɗa, maganan a ce kuma a karkaɗe masa ƙura, ai ba za a ce za a sake azabtar da shi da wutar jahannama, ballan tana zina, ai zina bata kai shirka ba. Saboda haka inda ya tuba Allah ya karɓi tubansa, shikenan. At-taubatu tahdimu ma kana qablaha. Manzo sun ya ce tuba tana rusa duk abun da aka yi kafin ta, kamar yadda al-islamu yahdimu ma kana qablahu. Shiga musulunci yana rusa duk wani abun da aka yi na shirka da sabon Allah kafin sa.
Saboda haka in mutum ya tuba an riga an wanke shi kenan tun anan.
Ya ce malam, wai da Allah yana tambaya, wai malam, wane dare ne ba a yin sali?
Babu wannan daren. Kowane dare a duniya na ƙiyamun laili ne. Manzo sama bai ware wani dare ya ce ba za a yi ba. In wani ya gaya maka to wani camfi ne kawai, ba ilimi ne na addini ba.
Wai ni ne idan zan yi wankan janaba sai in yi niyya na wanke hannu sau uku, sai na zuba ruwa a kaina. Bayan na zuba a kaina sai na wanke ƙafata, sai na biyu, sai kuma in sake sai in bi ruwa da jikina da janaba na yi.
To me ya kawo sabulu a wankan janaba? Saboda haka wankan janaba ana yi babu sabulu. Kamar yadda ka ɗauko siffa ta sunna amma ka rage alwalan sallah. So wasu malamai suka ce za a iya jinkirta wanke kafan sai a ƙarshe, kuma za a iya wanke kafan a lokacin da ake alwalan. To idan kai wannan za ka sa hannu a ruwa, a cikin ruwa baka ɗebo komai baka murza kanka, sannan ka wanke kanka sau uku, sai ka wanke ɓarin jikinka daga dama kai daga dama ta sama kai ƙasa, ka dawo ka taɓa ruwa. To wannan kai wankan janaba. In kana son wanka da soson ka zaka iya kuma wani wanka na biyu da soso, don ka riga ka sauke wancan wajibi. In kuma ka ga dama zaka iya fara wanka da soson sai ka gama sabulu ba, shikenan sai kai wankan ka da sa abin nan, sai kai wankan janaban ka da shi. Amma wankan janaba ba a haɗa shi da sabulu.
Ya ce malam, limaminmu ne alwalashi ta warware sai ya jawo wani daga mamu. To bayan mun sallame ƙabliya za mu yi ko ba'adiyya?
A to me ba kabli ba ba'adi. Liman ya jawo wani daga mamu ya muku sallah, ai ba rafkano aka yi ba, alwalansa ne taurare shi kuma sai ya dora daga inda aka tsaya, kuma ya karisa muku sallah haka tayi, kuma babu sujjadan kabli babu sujjadan ba'adi.
Laili a cikin sujada ko a ruku'i ba a karanta alƙur'ani. To malam, kamar waɗannan ayoyi ya za a yi da su wanda kuma addu'o'i ne, kamar rabbana atina fid dunya hasana da kuma rabbana ighfirli, rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wa rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rubutun ne masha Allah.
Wannan ai zaka karanta su ne da wata aya wanda take ma'anan addu'a, to zaka iya karantawa a ruku'u ko a sujjada a matsayin addu'a kake ba ƙira'a ba. Amma ƙira'a shine aka hana, wanda manzo ya ce inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an aw sajidan, an hana ni in karanta alqur'ani a ruku'u ko a sujjada, amma ba hana ka addu'a ba. To in ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, kaga ai ba ƙira'a kake ba, kana addu'a ne. Kuma wannan a sujjada ake yi, ba a yi a cikin ruku'u. Don ruku'i Ubangiji ta'ala manzo sun ce matsayin addu'a kake ba a matsayin ƙira'a ba.
Ya ce malam shine yayi sabon aure amma yana fuskantar matsala ko kuma jarabawa saboda ita matarsa idan ta yi laifi, idan ya zo zai mata nasiha sai ta ce ya shiru kawai, ta san ma abin da zai faɗa, saboda haka ba ta sauraronsa sai dai ta yi ta kuka. Malam, wani shawara za ka ba shi?
Ta wasa ishiru. So kukan ba shine akwai za a cikin sa ai. So kaga ya kamata a ce kana da fawa akan iyalinka, saboda ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne shugabanni akan matansu. So maganan kuka kuma, kukan mace kuma akwai na gaskiya, akwai na ƙarya, akwai na munafurci, akwai kuma na gaskiya. Akwai kuma mace mai yawan kuka, musan me ta tina ba, ko tana tina cewa ta fi ƙarfinka, Allah ya jarrabe ta kai, kila shi yasa take kuka tunda ba ta sauraron ka. Shi yasa idan mutum zai aure tun farko ya san me zai aura, inda matan da za ka yi iko da ita a matsayinka na shugaban gidan. To in ko ba hakan bane, ba fin ƙarfinka ta yi ba, kaga wannan wata ɗabi'a ne mara kyau. Shawari shine ka dage da nasiha, idan bata gyara ba ka haɗa ta da iyayenta, cewa kai ka isa ka mata magana ba, da ka fara mata faɗa kuka za ta kama yi. So kuma ya kamata ta saurare ka, ko da za ta yi kukan dai ta gyara, ta baka haƙuri ta kenan. Amma kai shiru, na san me za ka faɗa, kaga akwai iza a cikin sa ai. Wannan tana buƙatar nasiha, in ta gagare ka, ka haɗa ta da iyayenta. Na'am.
Ya ce malam, ina neman shawara. Ya ce babana ne a aurena na farko na bi umarninsa ba don ina so ba, kuma yanzu na fitar da wani miji, ya ce min sai dai ya sa, kuma ni na ce mishi gaskiya baba ba zan iya ba. Malam, ina neman, na yanke shawarar zan kai gaba saboda wallahi malam ina son wanda na fitar, A matsayin miji kuma ba shi da wani illa. Malam, dan Allah menene shawara?
Shawara shi ne fahimta, in ka bar ‘yarka ta girma har ta balaga, shari'a fa ya ba ta daman ta zaɓi miji. Amma in ta zaɓo wani gura gurbi ko bai da sana'an yi, ba zai iya riƙe ta ba, wannan kana da daman ka taka mata birki ka ce ki je ki nemo wani dai. Wannan ba ka tauye mata haƙƙinta ba ne, a matsayinka na waliyi ka nuna wato cewa ka cancanci ka zama waliyi. Sai ta je ta nemo wani, wanda ka kawo wani in ta yadda da shi shikenan, in ba ta yadda ba dole ka haƙura. Amma ba za a tauye mata yanci a ce wai ko dole an rabu, yanzu kuma ta zaɓi wani an ce ba za ta aura ba. Saboda haka sai in dai har bai da wani illa kamar yadda ta faɗa, to ba ya kamata a ce bara aura mata ba, don ita ne za ta zauna da shi ba kai ne za ka zauna da shi ba. Sai ya kamata iyaye su san wannan cewa ba su da daman ta waɗanda suka balaga su musu aure. Shi yasa manzo sama ya ce albikiru tusta'zanu wa iznuha sumatuha. Budurwa ana neman izinin ta, ita bazawara ka ita take a nemi izinin ta. Idan ta ba da izini shikenan, in kuma ta yi shiru to alaman tana so ne. Amma in ta ce ba ta so, to da Allah ka yi haƙuri, ka bari har a samu wanda za ku yi ittifaƙi, kai kana son sa ita tana son sa, sai a mata aure da shi. Domin ba kai za ka zauna da shi ba. Yanzu ta fita a nan, ka je ka tilasta mata wani, shi ma ta fita, ta dinga yin aure, ta kai gaba ba ta yi laifi ba. Amma ba ina nufin ta kai gaban alƙali ba. Ai shi ma baban yana da wasu yayanunsa su iya zaunar da shi su fahimtar da shi ko malaminsa. Saboda haka sai ta kai gaba ta ce gashi gashi, ko ta gaya wata wanda za ta kai mata gaba. Shikenan a zaunar da shi a fahimtar da shi abun da ya kamata ya yi a shari'ance da kuma al'adance, wanda abun bai zai zame masa damuwa ba. Musamman irin wannan zamanin da mata suke kashe mazajensu saboda ƙiyayya, ta yaya za ka yi ka yadda ka aurar da ‘yarka ga mutumin da ba ta son sa? Wannan shi an zauna lafiya yanzu fa lokaci ya ɗan canja, zamani ya canja, bai kamata a yi wannan ba. Na'am.
Ya ce malam, addu'ar da ake idan mutum ya je ziyara ko kuma idan mutum ya je ziyarar ɗan uwansa, ya ce ana ɗaga hannu kuma a kalli alƙibla?
Ana ɗaga hannu a kalli kabari. Idan ya dace da alƙibla shikenan, in bai dace ba, in kudu kake kaga arewa za ka kalla, kabarin na gaban ka ta arewa. In ta gabar kake kabarin na ya alƙibla. So da haka duk ko ta ina dai ka fuskanci kabarin ake buƙata. In kabarin za aka je ziyara masallacin manzo Allah sallallahu za a ziyarci kabarin manzo sallallahu da Abubakar da Umar. Alƙibla ake fuskanta ko kabarin? Kabarin ake fuskanta, don alƙibla kan ka batta a baya ma. Idan ka zo za ka kalli arewa ne, ka kalli kabarin kenan, alƙibla kuma tana kudu a Madina. So da haka kenan a sai kaburburan ake son a fuskanta a musu addu'a. In ya dace da fuskantar alƙibla shikenan, in bai dace ba kuma dai ka fuskanci kaburburan, nan ne alƙiblan addu'anka na ainihin ka roƙa masa gafara da rahamar Allah. Na'am.
Ya ce don Allah malam, menene fassarar wannan ayan? Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin, sai kuma alamu lahu samiya.
Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Wato izza ta Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mumine gaba ɗaya. Wato mumini shine mai izza ba munafiki ba. Wannan lokacin da Ubay bin Salul an dawo daga yaƙin Muraisi, yaƙin Ban ko Mustalaq, sai ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Yace muka dawo Madina afakan makaskantan kuma su ne manzala sa da sahabbansa. To shine Allah ta'ala ya masa raddi, ya ce ai izza ta Allah ne, kuma izza ta manzon Allah sama ne, kuma izza ta mu'mine ne. Saboda haka shi bai sani ba ne, shine makaskancin kuma ya kaskanta din. So shi yasa manzon sama ya ce al-mu'minu la yadhallu, mu'mini baya ɗaukan kaskanci, baya kaskanta. To abin da ake nufi wani abu ne tsakanin girman kai da kuma walakantar da kai. Kai mumini kar ka yadda ka walakanta kanka, Allah ta'ala daraja ka. Karka yadda ka tsaya a tsakiya, shine tawabu'u. Wato yin tawabu'u baya nuna cewa baka da izza. A lokacin ne ma zaka samu izzan. Man tawaba'a lillah rafa'ahu Allah. Indai don Allah kai sai Allah ya ɗaukaka ka. To saboda haka izza shine kar ka walakanta kanka kuma kar ka dinga nuna isa. Kana tsaka-tsaki kenan. Shi yasa da Abu Huraira ya gan shi lokaci akwai janaba ne ga manzala sa sama yana wucewa, shi ko akwai janaba a jikinsa, sai dinga buya wai kar yayi hannu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai kana ta buya ne saboda ba na son ne hannu da kai, akwai janaba a jikina. Sai manzon sama sai ya ce masa innal mu'mina la yazal, ai mu'mini baya kaskanta, ko da janaba a jikinka ma kana da izzanka na kasancewanka mumini, ma'ana zaka iya hannu da kowa. So wannan shine ma'anar wannan aya. Wastabir li ibadatihi, kai dage wajen haƙuri, ka dage da haƙuri wajen bautawa Allah subhanahu wataala. Shi ma'anar wastabir. Wato wastabir Yana da ɗan bambanci da isbir. Isbir i haƙuri kawai, amma istabir ka kallafa wa kanka haƙurin dole dole, ka tursasa ranka sai ya zama mai haƙuri, saboda akwai ziyadatul hamzati watta. Kaga istabara ala wazani ifta'ala ne, sai aka canja tawun ne aka mai da ita ba'un, ya zama istabara. Kaga maimakon istabara. Kanka ka dage sosai ka yi haƙuri wajen bautan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To in baka dage ba kuma ba za ka iya ibadan ba. Sai ce hal ta'lamu lahu samiya, shin ka san wani takwaran Allah? Allah yana da takwara? Mana ka san wani irin Allah wanda za a ce masa shi ma Allah ne kamar Allah yake a siffofinsa da zatinsa? Babu. To tunda babu, ko ka kaskantar da kanka, ka yi haƙuri, ka bauta masa har ka je ka ci moriyan bautan ranar alkiyama. Na'am.
Ya ce malam, taya lauya zai iya wato zai iya bambancewa tsakanin mai gaskiya da mara gaskiya wajen ƙwato haƙƙi a kotu, tunda za a sa wa'yansu ba su da gaskiya amma za a nuna kamar su ne masu gaskiya?
To ta ya alƙali yake gane mai gaskiya da mara gaskiya? Ai hujjoji ne. Saboda haka lauya alƙali ne, domin duk wanda ya karanta law ai zai iya alƙalanci ai. To saboda haka a ilimin da Allah ya bashi na law, na karatun da ya na law, zai iya gane wani yana da gaskiya ko ba da gaskiya. In ƙarya yake karewa ma ya sani, idan gaskiya yake karewa ya sani. To sai dai bara a rasa wani lokacin gaskiyan ta ɓuya ba, kamar yadda alƙali ma ai gaskiyan tana iya ɓuya masa, sai ya zama ya yi amfani da hujjoji na zahiri wanda a mafi rinjayen zatonsa wani ne mai gaskiya, sai hukunci ya bashi gaskiya. A sai akwai wani abu da ya ɓoye, tunda shi bai san gaibu ba, bai sani ba, sai daga baya ta bayyana a sai bai da gaskiya. To irin wannan zai iya faruwa da lauya komin taka tsantsan ɗinsa, ya zama wani abu ya ɓoyu ya kasa gane shi, amma a zahiri yana ganin wani ne mai gaskiya saboda hujjojinsa da ya bayyana na zahiri. Wannan ko manzala sa suma ya faɗa wata ran da ya ji ana hayaniya a ƙofar gidansa, sai ya fito ya ce ya na ji kuna hayaniya? To sai ya ce fa innakum takhtasimu fa innama ana basharun fa innakum takhtasimuna ladayya ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض فأقضي له على نحو ما أسمه فمن قضيت له من حق أخيه شيئا فإنما هي قطعة من النار فليأخذها أو يذرها. Manzo sama ya ce to ni fa mutum ne, kuma kuna zuwa kuna kawo shari'a a gabana, wataƙila wani fa a cikin masu shari'a guda biyun nan wani ya zama masu zuwa su kawo shari'an, wani ya zama ya fi iya bayani wajen ba da hujja, sai ni kuma in ba shi gaskiya a bisa gwargwadon abun da na ji na hujjoji. To ku sani fa dukkan wanda na yanki wani abu na haƙƙin ɗan uwansa na bashi, to wuta ne na yanka na bashi, ko ya karɓa ko ya bari. To kaga a sai manzo sama ma wata ran za a iya kawo masa shari'a ya yi amfani da hujjoji na zahiri, sai ya zama na ya ba wa mara gaskiya gaskiya tunda bai san gaibu ba. To kuma za ta iya faruwa da alƙali ma, amma mara gaskiya ka ya san bai da gaskiya, mai gaskiya sai yana da gaskiya. To kamar yadda take faruwa da alƙali haka za ta iya faruwa da lauya. To in ba da gangan yayi ba, shikenan shi yana da uzuri a wajen Allah ta'ala, yayi amfani da hujjoji da iya iliminsa. Amma da gangan ka san wane bai da gaskiya ka zo ka kare shi, to kai ma ka san ƙarya kake karewa, kuma ka sani Ubangiji ta'ala sai ya tambaye ka. Kuma ko da lauya ya kare mutum aka bashi haƙƙi, ya sani wutar jahannama aka yanka aka bashi, ko ya karɓa ko ya bari. Sannan lauyan kuma Ubangiji ta'ala bai zai ƙyale shi ba. Kuma idan ka karɓa a lahira lauya bai isa ya kare ka ba, babu lauya a lahira. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce ha antum haula'i hajjatun anhum fi jadaltun anhum fil hayati Allah anhum yawm alqiyamati amman yakunu alaihim wakila. Kun kare su a nan duniya, ku wa'annan kun tsaya a matsayin lauyoyinsu kun kare su. To wai wane ne zai kare su ranar alkiyama? Wa zai karɓa musu shari'a ranar alkiyama idan an je? Babu wanda ya isa. Saboda haka wala takun lil kha'inina khasima, kar ka zama mai taya maha'inci husuma, mai taya maha'inci fada ko shari'a, kar ka yadda da wannan. Saboda haka dole lauya ya ji tsoron Allah, ya zama gaskiya ake karewa ba ƙarya ake karewa ba. Amma ko in aka zo aka mar bayani A to Z, kai me bayanin ka gashi gashi, shi ma ya ji na wancan zai iya gane waye mai gaskiya waye mara gaskiya a matsayinsa na lauya, kamar yadda alƙali yake iya ganewa. Na'am.
Ala wannan kuma wani baiti ne ina jin a cikin Tuhfatul Hukkam yake cewa athartu fihi albayla litabini wa muntahi juhdi min at-tadmini yake so.
Asartu fihi al-maila litabyini wa suntuhu juhdi an at-tadmini.
Asartu fihi almaila, ya ce na zaɓi karkata a wannan littafin nawa. Menene karkatan? Shine yawanci duk littafin da za a yi akan fiqihu zaka ga an fara da ibadat, a fara da tsarki, sallah, azumi, zakka, aikin haji, jihadi da bakance da sauransu, kafin a zo kan mu'amalat. To shi kuma sai ya bar wannan ɓangaren, sai ya ɗauki mu'amalat kawai, abin da ya shafi mu'amala, magana akan alƙalanci, magana akan aure, abin da ya shafi rikici, magana akan kasuwanci da sauransu. Yace to na zaɓi in karkata in bar wancan tsarin na zo wannan tsarin littabyini, don in bayyana hukunce-hukuncen alƙalanci da kuma hukunce-hukuncen kasuwanci da abin da ya shafi wato abin nan aure ko makamantan irin wannan. Shine ma'anan asartu fihi almaila. Sai ce wa suntuhu, na kiyaye wannan littafin nawa juhudi, iya ƙoƙari na, ani tadamini, daga kunsa wa baitin gaba ma'anan baitin baya. Wato shine in ɗauko wannan baitin ya je ƙarshe ka karanta shi, amma ba za ka iya fahimtarsa ba sai ka koma farkon wancan baitin. Shine tadamini. Yace to na iya ƙoƙari na ya zama ba a samu haka ba. Saboda haka din aibi ne a ilimin waƙa. Ya kamata kowane baiti in an dire shi ya zama ma'anarsa ta ƙare, ka fahimci ma'anarsa. In ka tafi ta gaba kuma wata sabuwar ma'ana ce. Amma ya zama wannan ma'anar ba ta ƙare a wannan baitin ba sai ka haɗa da baiti na biyu, farko farkon baiti na biyu kafin ma'anar ta cika. To wannan shi ake cewa tadamini. Wannan aibi ne a tsari na waƙa na Larabci. To sai mala ya ce na yi iya ƙoƙari na ya zama ba a samu haka ba. Na'am.
Ya ce malam, akwai wani kamfani da suke ba da loan kamar wata 3 ko yadda kake buƙata, amma za ku raba riba kuma daga ƙarshe za ka mai da kuɗin da suka baka. Malam, don Allah akwai riba a ciki?
Ya zai na gane? Ai sai ka faɗi yadda kuke raba riban ai kafin in gane akwai riba. Ai ya halatta ka ba mutum loan, ma'anansa bashi. Ba ma kamfani ba, kowa ma wai zai iya baka bashi ku yi kasuwa ku raba riba, amma ya kuke raba riba? Da yayi bayani ne za mu gane riba. Idan duk wata zaka bashi kaza ne, kaga wannan riba ne. Ya baka aron kuɗi duk wata zaka bashi 10,000, 20,000, 100,000, wannan riba ne. Shine irin riban bankuna kenan masu cirewa. Amma idan zai baka kuɗi kai kasuwanci, abun da aka samu a kasa shi biyu, kowa ya ɗau kashi ɗaya, ko a kasa uku shi ya ɗau kashi biyu, kai ka ɗau kashi ɗaya, gwargwadon yadda kuka yi ittifaƙi. Kuma ba ku san nawa za ku samu ba sai an yi kasuwancin, an yi lissafi. Idan hasara aka yi ya zama ta shafe ku dukanku, in ɗan kaɗan aka samu kowa kaɗan ɗin zai samu, in mai yawa kowa mai yawan zai samu. Wannan ya halatta, wannan shine mudaraba, wanda dukkan malamai sun yi jima'i cewa halal ne. Amma in wancan na farko ne kawai an yanka ma kuɗin da zaka dinga bayarwa a matsayin kuna riba riba, to wannan kan haramun ne. Ko kuma a zo a maka wayo, ko kuma ana son a yi wa Allah wayo, sai a ce to yanzu idan aka baka 1,000,000 kai kasuwanci da ita a wata kana ga nawa zaka samu? Sai ce duk wata dan samu 100,000. Sai ce to shikenan duk wata ka ba mu 70,000, kai ka riƙe 30,000. Wannan riba ne domin yi wa Allah wayo ne. Kaga ko an samu 100,000 ko ba a samu ba za ka ba da 70,000. Wannan yi wa Allah wayo, wai shi bai zai ɗauki asara ba sai dai kai ka ɗauki asara. Shikenan ga a cikin tafiya kana bashi sai ka zo ka karye, zo ya kama ka kuma ya ɗaure ka, ya ce sai ka biya shi kuɗinsa da ya baka aro 1,000,000. Wannan haramun ne, riba ne. Wai ana son a yi wa Allah wayo ne, Allah kuma ba a masa wayo. Duk inda ka fito shari'ar musulunci za ta gano ka. Na'am.
Malam, mutumin da ya buɗe shago.
Akan me? To abin nan me kake nufi da musharaka? Abin da musharaka shine kamfani. Yawa, mudaraba shi ma musharaka ne. Amma mudaraba ɗaya ya kawo kuɗi ɗaya ya aiki sai a riba riba, shine ake cewa mudaraba. Kai kana da jari, ni kuma na iya kasuwa. Sai in kasuwanci riban da muka samu sai mu riba a tsakaninmu, ko daidai wa daida, ko kashi ɗaya wannan kashi ɗaya wannan kashi biyu. Musharaka kuma shine kai ka kawo kuɗi, ni in kawo kuɗi kuma mu yi aiki tare. Kai ka kawo 1,000,000, ni na kawo 1,000,000, sai mu haɗu mu yi aiki tare. Saboda haka idan mun tashi sai mu raba riban 50-50, rabi da rabi. To wannan shine ake cewa musharaka istilahi. Amma abin da yasa aka ce musharaka saboda kowa ya kawo kuɗi. Amma shi ma wancan ɗin musharaka ne, wannan ya kawo ƙarfi, wannan ya kawo kuɗi, ko wannan ya kawo ilimin sa, wannan ya kawo kuɗi. Amma in kana son ka bambance su, don lafazin musharaka zai haɗe dukkan wato harkan kamfani, harkan haɗuwa a kasuwanci. Musharaka ita ce take kasuwa kashi-kashi. Akwai mudaraba wanda yanzu muka yi bayaninsa, ka ba da kuɗi wannan kuma ya aiki shi bai da kuɗi, sai ku raba riba gwargwadon yadda kuka samu.
Kuma dama kun ittifaqi wannan kashi ɗaya, wannan kashi ɗaya, ko wannan kashi biyu, wannan kashi ɗaya. Akwai kuma sharikatu inanin, shi ma musharaka ne, shine kai ka ba da kuɗi, ni ma in kawo kuɗi, mu yi kasuwancin tare, mu riba riba. Sharikatu inani, idan kuɗin mu daidai wa daida, mu riba riban daidai wa daida. In kuɗi na yafi naka, to in an zo riba riban, riba na sai ta fita ka, saboda ni na fi ka jari, kuma mun yi aiki tare. Sai a kasa a ga abu kan me kuka yi ittifaqi, wannan kashi biyu, wannan kashi ɗaya, ko wannan kashi uku, wannan kashi ɗaya, gwargwado yadda kuka yi yarjejeniya. Akwai kuma sharikatu abdanin, wato shine abun nan musharaka na jiki, shi kuma kamfani ne amma na aiki ne. Sai ku je ku karɓi gonan wani, ku je ku yi ciniki, nawa za ka biya mu nome maka? 12,000. Sai ku haɗu ku biyu, sai ku nome ta, sai ku biya, sai a baku nawa, ko sai ku riba 6,000 6,000, ko kuma ku uku ku haɗu ku nome ta, ku riba dubu hurhuɗu, ko kuma ku shida ku nome ta, kowa 2,000. Kaga wannan musharaka ne, wato musharaka ne, amma ana ce masa sharikatu abdani, wato da ƙarfi. Sai kun yi musharaka na jiki, tarayya na jiki na ƙarfi. To wannan shi ma halal ne, tare da cewa kuma fa wani zai iya fin wani aiki. Yanzu idan ku biyu kuka ɗauki gonan, ko ku huɗu, ko ku shidan, sai aka ce za a ba ku 12,000, to in sha Allah kuwa kafin a gama sai wani ya fi wani aiki. Don ana cikin yi wani sai ya ce ina jin ba haya, bari in je in ba haya in dawo. To sauran da su tsaya ne? Wani ya ce ina jin kishirwa, bari in je in sha ruwa, bari in je in fitsari, ko kuma kaya ta soke shi yana ƙoƙarin cirewa, ko wani abu same shi, amma sai a ɗaga masa ƙafa. Amma kun yadda hakan ɗin, kun yadda a riba riban, musulunci ya halatta muku ku riba, ai ku riba wannan kuɗin da za a baku na ladan, musulunci ya halatta muku ku riba wannan kuɗin, tare da cewa wani ya fi wani aiki, kuma zai iya ma wani ya fi wani sauri, ko da ba a tsaya ba, wani ya fi iyawa maza maza, wannan kan kai kunya biyu, wani ya yi kunya uku, amma an tashi riba kuma sai a riba daidai wa daida. Na'am.
Malam, wannan kuma mutum ne yake da kayansa, shi ya karɓo kaya a kamfani, wato yana da shaguna da sunansa da komai, sai ya sa yara kamar masu saida masa, ya ɗora musu riba abin da za su bashi a kai, sannan kuma tun da ƙila za su samu wani abu a wata kuma za su bashi wani abu.
A wannan ba gaskiya ba ne, riba ne kawai yake son ya ci. Ya za ka ba su kaya kuma ka ce a wata su baka wani abu? Sai dai yadda za a gyara abun shine, kai za ka iya sayo kayan a kamfani, sawa'un bashi aka baka ko kuɗi a hannu. Idan ka zo sai ka sayar musu bashi. Idan ka sayar musu bashi, kai iya kuɗinka kake nema, ka ɗora ribanka. Wannan kayan in ƙonewa yi ma asara bata shafe ka ba, domin bashin kuɗi kake bin su, ba bashin kaya ba, kuma ba wai suna maka kasuwanci ba ne, suna yi wa kansu ne. Idan kayan nan ya ƙara kuɗi suka sai da shi da tsada, riban ya ƙaru, wannan nasu ne su wa'innan wanda ka sayarwa bashi. Saboda in ma hasara aka yi su za su ɗau hasara, in ƙaruwa ta yi su za su ɗau wannan ƙarin. Kai dai yanda ka sayar musu shine kake ainihin ɗauka, to shine za ka karɓa. Idan an yi haka ya halatta, amma ba za ka ware wani kuɗi kuma duk wata su baka ba na me, sai dai idan kuɗin hayan wannan shagon ne. Tunda ka kama shaguna sai ka ce to duk shekara za ku bani kuɗin haya kaza, ko duk wata za ku bani kuɗin haya kaza. Kaga wannan kuma an sani na ijara ne, abin da ya shafi kira, wato shine hayan shago, wannan ɓangaren sa daban, ɓangaren ijara, wannan kuma ɓangaren kasuwanci ne, ka sayar musu bashi sai su yi. Amma ba za ka ce na sayar maka kaza kuma duk wata za ka bani kaza. To wannan duk watan wanda zai baka menene mahallinsa? Kaman ka bar musu aron kayan nan da ka sayar musu shi miliyan 1 ka ba su bashi. To yanzu wannan bashin da ka bayar na miliyan 1n ya haifar maka kuma da 20,000 20 misali duk wata. To kaga ka ba da bashi ka amfana, wannan amfanan da kai, ƙarin da aka maka in za a biya ka ya zama riba, saboda kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Duk wani rance da ya jawo amfani ya zama riba. So ba za a yi shi a wannan fiskan ba, sai dai a fiskan da na faɗa ta farko.
Ya ce malam, don Allah a fassara min wannan hadisi. An Abdul an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu su'ila anil qunfudhi faqala qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman, suratul an'am, ya ce akhrajahu Imamu Ahmad.
An tambayi manzo Allah sama dangane da qunfus. Qunfus shine bushiya. Sai ya ce qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman, sai karanta ayan, amma ana ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin aw fisqan uhilla li ghayrillah. Kaga manzo sama sai ya karanta masa abun da aka haramta. To wannan ya nuna kenan cin bushiya halal ne, domin bata fito cikin wannan ayan ba. Shine ma'anan hadisin. Ya halatta ka ci bushiya, ka yanka ta yadda ake yanka dabba, ka cire wa'annan ƙayoyin ka ci namanta. Na'am.
Na'am. An ibn Abbas, wannan kuma ya ce an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an qatli arba'in min ad-dawabi an-namlatu wan-nahlatu wal-hudhud was-suradi, rawahu Imam Ahmad.
Wani bai san ƙila bushiyan ba ne ko? Na ji ana ɗan tattauna. Bushiya shine wannan abu mai ɗan ƙayan nan haka. Wannan hadisi maza sun ya hana a kashe abubuwa guda huɗu, sai ce annamla shine tururuwa. Wannan ya nuna ba a cin ta kenan. Hadisin ya nuna dabbobin da ba a ci, tunda ya hana a kashe tururuwa ba za a ci tururuwa ba. Sannan wan nahla da ƙudan zuma, ita ma ba a cin ta kenan tunda an hana a kashe ta. Wal hudu hudu ita ce tsuntsun nan na hudu hudu, shi ma ba a cin sa. Sai wasu shi wani nau'i ne na mikiya ko kuma na shaho, su ma ba a cin su kenan. Na'am.
Ya ce malam, niyya kam a sallar nafila tsakanin shafa'i da wutiri ko kuma rakatan alfajir ko kuma dai kowace, malam, kowace in na zo sai na ambata sallar ne a cikin niyyar?
To ai niyya a zuciya take, saboda haka duk wayannan duk sallar nafila kai niyyar nafila. Idan ka in witri kake ai ka san witri kake yi, in rakatul fajr ne ka san rakatul fajr ne. Saboda haka babu wani iskali a ciki, niyya a zuciyanka ne, kuma ba a ce ka furta ta kace kai niyan witri ko kai niyan rakatul fajr ba. Kamar yadda sallan azhar da la'asar ba sai ka furta ba, a zuciyanka za ka yi niyya. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum malam. Ya ce ok, masu addu'a ne wannan. Wannan kuma sanarwa. Wannan ke cewa malam, wasu mutane da ake cewa hana gamba masu sai da shayi, shin malam suna da wato malam ya ce shin malam suna da addini saboda surutai inda wato inda ake ta yi a kansu? Kamar dai yana tambayar mutane masu hana gamba.
Ta ba ni za ka tambaya ba, hana gamban za ka je ka tambaya. Ya zan isa suna da addini ko ba su da shi? Na san gaibu ne? Tunda suna cikin ku suna sai da shayi, sai ka tambaye shi musulmi ne kai? In ya ce ma musulmi ne shikenan, ko kirista ne kai? In ya ce ma kirista ne shikenan, yana da addini, amma addinin kiristanci. Ka gani ba ni yanzu na baka amsa, ai na yi maka abun da yanzu ka isa ka ware wata kabila guda ɗaya, ko da larabawa ne ka ce dukansu musulmi ne, ai bai zai yiwu ba. So hana gamba wata kabila ne. Idan kana son ka tabbatar da musulmi ne ko ba musulmi ba, ba ce ku ce za ka yi tai da abokananka ba, sai ka je ka tambaye su, ko ka tambayi wanda suke raye da su suke masa gadi, don galibinsu suna yin gadi musamman a Kano. Sai ka je ka tambayi wanda suke wa gadi, shin musulmai ne su ko ba musulmai ba? Kaga za su iya gaya maka. In sun san suna sallah kaga musulmai ne, ya tattauna da su ya fahimci meye ne addinin su. In suna da addini zai sani, in ba su da addini zai iya sani. Amma in ka tambaye su direct ya fi sauƙi, domin da suka gaya maka shikenan. Hana gamba su ne kabila da suke yin kitson nan haka a kansu, suna yin kitso, suna sai da shayi ko suna gadi, kullum cikin shan shayi suke da wani dan buta suna sa abun nan gawayi haka, kullum cikin tafasa tafasa shayi. Ai ina kwatanta maka su, kawai ka je ka tambaye su kawai.
Ya ce shi malam, wai akwai wasu surori ne da ta tabbata ana karanta su a shafa'i da wuturi? Don nakan ji yawanci mutane suna karanta sabbi da ƙulya a ƙulya ayyuhal kafiruna a shafa'i, sannan a wuturi kuma ƙul huwallahu da falaki da nasi.
Hadisi ya inganta, manzo sama yana karanta sabbi hisma rabbikal a'la, suratul a'la, bayan fatiha a raka'a ta farko ta shafa'i, yana karanta qul ya al-kafiruna bayan fatiha a raka'a ta biyu a shafa'i. A witiri kuma yana karanta qul huwallahu ahad bayan fatiha. Amma akwai hadisin da ya zo cewa yana ƙara da mu'awwizatain, su ne falaki da nasi, wanda kuma wasu malamai suka ce hadisin bai inganta ba. Saboda haka akwai shakka akan falaki da nasi, amma qul huwallahu babu shakka akan ta.
Ya ce shin malam, wai da gaske ne ana samun a Madina wasu malamai waɗanda suke danganta isnadin hadisi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Misali ya ce ya ji a wajen malam wane, wane a wajen wane, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ba a Madina kawai ba, ƙasashe da yawa ana samu wanda zai baka ijaza na Sahihul Bukhari tun daga kansa malaminsa, malamin malaminsa, ya ta tafiya har kan sahabi, har kan manzala sallallahu. Akwai a Madina, akwai a Jordan, akwai a Misira, akwai a ina. To amma inda gizon yake saƙa, wannan fa ba shine ilimin ba.
Ba shine ilimin ba. Ka tsaya ka fahimci hadisan shine ilimi, ba wai a ce wai kana da isnadi daga kanka har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan qira'at, abin da ya shafi karatun Qur'ani, shi ma ana ba da ijaza. Akwai malamai a haramin Madina da wasu garuruwa, za a karanta maka Qur'anin zuwa ƙarshe kuma a baka ijaza, kai shine malamin ka, shi ko ga malamin sa har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani abu ba wai yaqini ake da shi ba, zai iya ya zama haka, zai iya kuma wani ijazan ya zama ba haka ba ne. To ka kaddara ma hakan ne, ba fa shine ilimin ba, ba shine ilimin ba. Ilimin shine ka tsaya ka fahimci hadisan, an riga an rubuta su a Sahih Bukhari da Muslim da sauransu. Qur'ani nan ka tsaya ka iya shi. Amma wasu ɗaliban sun ruɗu da abin da ya shafi ijaza, sai ka ga kusan mutane wasu ɗaliban sun shagala, a ai wannan wane yana da isnadi har manzala na littafi kaza, sai ya je a karanta masa sama sama, sai a ce to duk sauran ka je ka karanta na baka, sai ya zama yana da isnadi. Wannan ma ya je, wannan ya je. Na rayu da wasu ɗalibai a Jordan, da yake abun wannan harkar ma an fita a Jordan fiye da Saudiya, wanda suka shagala ba ma wannan ba, ƙanana ƙananan littattafai ma wanda ba hadisai ba, duk inda aka ji wani yana ba da ijaza har zuwa wanda ya wallafa littafin, wai sai ka je sai a karanta shi far, ana ta tafiya babu sharhi, shikenan sai a ce an baka ijazansa. To shikenan yanzu Riyadu Salihin ina da isnadin sa har zuwa, ina da ijazansa har zuwa Imam Nawawi, arba'una hadis ma ina da shi, kai ta tarawa. Haka qira'at ɗin nan duk a maka su. To sai ka shagala da wannan, kai baka yi karatu ba, ka je ka dawo da certificate masu yawa, amma kuma fanko ne. Yanzu haka ina hararo wani ɗalibi malam ɗan Najeriya, wala duk qira'at ɗin ya je har haɗa su tuli haka. Haka nan su Sahih Bukhari, Muslim, waye waye, amma fanko ne, ba abun da ya sani. Matsala ƙwaya uku ba zai iya warware maka ita ta addini a bisa yaƙini ba, amma ya har haɗa wa'annan takaddun, wai shi yana da isnadi alfa, sai abun ya zama abun alfahari, abun alfahari, ai ni ina da kaza, isnadin kaza. To me wannan? Har masu bayarwan su ma kawai haka kawai jinjiri ma wai sai a zo ana bashi. Mun je wani an masa haihuwa, an masa haihuwa, mun je walima, sai malami mai ba da ijazar sai ya zo. Dama yana da 'ya'ya guda biyu, wannan na uku ne. Shikenan da ya zo wajen walima sai ya zo da certificate ɗin guda uku. Yana zuwa sai ya ce to ga wannan na 'ya'yansa ne, ya bashi ijazan Sahih Bukhari da Muslim. Saboda haka idan sun balaga za su iya cewa haddasani wane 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 ya karantar da ni har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me wannan? Duk da cewa malaman hadisin wasu sun tafi ana iya bawa jinjirin, amma in ka ɓata lokacinka akan wannan sai dai kai ta cewa kana da ijazan, amma ba za a ji ilimin aurinka ba. To wannan ruɗu ne irin na shaidan. Shaidan yana so ya kauda kai daga ilimi, sai ya fifita maka wani abu wanda ba shi ne mafifici ba, sai nuna maka ya fi falala akan abun da yake da amfanin sosai. Duk wayannan ɗalibai mun rayu da su a Saudiya, mun rayu da irin su a Jordan. Mutum ya shagala kawai, malami ya karantar da kai, ba abin da ka fahimta a littafin, amma wai kai ka ɗauko wani certificate wa ai kana da ijazan wannan littafin. Sai ka dawo Najeriya neme ka a rasa ka, babu kai kwata-kwata, don ba ka yi warwarewa kowa matsala ta addini ma. Allah ya sa mu dace.
Wanda yake cewa malam, idan an yi ruwa ko an yi sanyi za a haɗa sallah kam yaya ake yi ne? Don na ga wasu masallatai suna kiran sallah biyu, iƙama ma biyu.
Idan an yi ruwa ana yin jam'i, ana yin kiran sallah biyu, a kiran sallah ɗaya iƙama biyu, shine mafi yawan malamai suka tafi akai. Misali a ce magariba da isha, da an kira sallan magariban nan za a yi isha sannan a tashi ko a yi magariba, ba sai an kira sallah ba. Za a yi magariba afuwan sai a yi isha, ba sai an kira sallah ba. Amma wasu malamai suka ce za a iya, wato ana kiran sallan isha din ita ma mai zaman kanta, wanda ko ita ce mazhaban Malikiya. In karanta fiqhul Malikiya za su ce idan aka kira magariba dan jinkirta kaɗan sai a yi sallan magariba. Ana sallamewa sai ladan ya tashi a cikin masallaci, kar ya fita waje, wai kada na anguwa su ji, sai ya kira sallan isha din, sannan sai a yi sallan isha. Amma zancen da ya fi inganci ba a kiran sallan isha, don duk inda maza su ma aka ruwaito ya haɗa azahar da la'asar kiran sallah ɗaya ake da iƙama biyu. Inda aka ruwaito ya haɗa magariba da isha irin su Muzdalifa da sauransu, kiran sallah ɗaya ake amma iƙaman biyu, kowace sallah da iƙamanta. Wannan shine ya tabbata a sunna. Na'am.
Ya ce malam, ina so da Allah ka sake karanta min li'irabin wannan kalmomi, wa kafa billahi shahida.
Wa kafa billahi shahida.
Alwawu wawu istinaf ko hasba ma qablaha. Kafa fi'lu madhin ne mabniyun ala al-fatahi, abunna mabniyun ala al-fatahi wa alamatu fatihi. Kafa fi'lu madhin mabniyun bil fatahati al-muqaddarati ala al-alif mana min zuhuriha at-ta'azzur. Sannan billahi alba'u harful jarri, Allahi lafzul jalala majrurun bil ba'i wal jaru wal majruru fi mahalli raf'i fa'il. Saboda haka billahi shine fa'ilin kafa, shahidan kuma hal ne, shahidan hal ne, ta halun ne mansubun bil fatahati zahira. Saboda haka a nan ne kawai ake iya samun jari da majruri ya zama fa'ili. Wa kafa billahi shahidan wa kafa billahi wakila. Shahidan ai halata kaunihi shahidan, halin kasancewansa wato ainihin shahidi. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Masu addu'o'i daga ciki akwai wanda yake sanarwa da ɗaurin auren 'ya'yansa Alhaji Umar Baballo mai kabeji, sannan kuma yana so a sanya su a cikin addu'a. Za a yi auren 29 ga watan 1. Sannan akwai kuma wani ɗan uwa da shi ma ya ce a yawa wani wato addu'a saboda.